Assalamu alaikum masu saurare. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka, wato King Jaji TV, a inda muke karanto muku wannan ƙasaitaccen littafi mai suna ‘Yantaccen Bawa, wanda Zulfawu Aliyu ta rubuta, ni kuma Musa Idris Abdullahi nake karanto muku. Idan mai sauraro bai manta ba, a baya mun tsaya a inda Alhaji Tahir yake tambayar Ridwan shawara akan yadda za a ceto rayuwar Farida daga hali na takura da ƙunci da take ciki. Inda Ridwan ya ba wa Alhaji shawarar cewar a ɗauke Farida daga wannan gida, a samar mata makaranta ta kwana domin ta je ta nemi ilimi kuma ta samu sauƙin wannan rayuwa ta ƙunci da take ciki. A nan muka dakata a wancan karan, yanzu kuma za mu ci gaba. Yadda suka gama ƙulle-ƙullarsu, haka su ma suka gama yadda za ta faru ta ƙare. Satin Alhaji Tahir basarake uku da zuwa, ya sake juyawa zuwa ƙasar Amerika, ya kuma bar komai a hannun Ridwan na sallamar ma'aikatan kamfaninsa da tuni ya datse shi, ya bar su da tarin alhini na ina za su kama. Tana zaune a cikin ɗakinta da babu komai sai jaka guda ta kayanta, tana yanke farce. Ladi ta sawo kai ba tare da ta yi sallama ba, ta dira a gabanta cikin taƙama da nuna mata isa. A hannunta kuma takardar jabun rubutu ce da ta sa aka rangaɗa mata, ta wurga mata ita ta ce, "Ɗauki ki duba ki gani." Gabanta ya mummunan faɗuwa, razani ya shige ta. Ta sani tun ba yau ba, Ladi maƙiyarta ce, ba ƙaunarta take ko kaɗan ba. To me ya shigo da ke ɗakinta? To me ya shigo da ita ɗakinta? Ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Ladi, kin bani tsoro wallahi. Ai ko ƙofa kya ƙwanƙwasa min in ma ba za ki yi min sallama ba." Duk ba zan yi ba shugabata. Kai ki ji ne da yarinya. Lallai kin samu sake. Ke yanzu har wata kwanciyar hankali gare ki? Ki tuna fa da inda kika baro da abin da ke niyanki da abin da ke bayanki. Har kin ambaci bani tsoro bayan kullum a cikinsa kike? Har kin ambaci bani tsoro bayan kullum a cikinsa kike? To in ma kina taƙama da kin zo gidan hutawa, to yau yau ɗin nan za ki bar shi. Wannan takardar da kika gani ita ce ta Wannan takardar da kike gani ita ce ta tafiya gidan Uwale da Ubale da ke can ƙauye. Ban gane abin da kike nufi ba Ladi. In ba ki gane ba, in kin je gidan babanki kya gane. Don Allah Ladi ki taimake ni, ki wayar min da kai. Taimako? Taimako kike so? Eh. To da me kika zo gidan nan? Babu komai. Ta wace hanya kika shigo? Ta can, ta nuna mata ƙofa. To miƙe mu je. Daga yau shan ruwanki ya ƙare a gidan nan. Ba kuma na son musu bare tambaya. Yin hakan daidai yake da na soka miki wannan kibiyar. Kin kuma san zan iya abin da ya fi hakan ma. Ta nuna mata kibiyar sai ɗaukan idanu take. Tsoro ya sake kama ta. Me yayi zafi? Wane kuma laifi ta aikata da har za a haɗa ta da barazanar ranta? Kawo ta gidan nan aka yi ba, ba ita ta kawo kanta ba. Mu je tun ban miki lahani ba. Ta miƙe ta jawo jakar kayanta. Ta ce ajiye ta, domin ba da ita kika zo ba. Ta saki ta yi gaba, ita kuma ta bi bayanta. Ta ƙofar baya ta tisa ƙeyarta. Ta ƙofar baya ta tisa ƙeyarta za ta fita da ita.
Suna gab da fita ne kira ya zo daga mai babban ɗaki ta waya. Ba ɓata lokaci suka sake juyawa zuwa falon Hajiya. Tana zaune ta hakimce kai ka ce matar sarki ce. Ta zuba musu idanu zuciyar ta fes, yau za ta fidda Farida daga neman sace zuciyar mijinta da sauya mata tunani. Ta yi murmushi a lokacin da suka zube a gabanta ta ce, Farida, yau kuma kin waye gari da samun saƙo na barin gidan nan. Duk da dai na san a wajen mai hankali ba abin mamaki ba ne in har ya tuna da ba abin mamaki ba ne in har ya tuna da bashi babu shi ba in har ya tuna da bashi da darin gami da mai mallakin wannan wanda ya jijjiɓo ki, wanda ya jajiɓo ki shi kuma ya ajiye ki. Farida, ba sai na sake maimaita miki ba, kin san ni, kin san dangantakar da ke tsakaninmu da ku da irin ƙalubalen da kuke cikinsa saboda mu, ko ba haka ba ne? Haka ne Hajiya, ta faɗa tana mai zubar da hawaye. To me yasa kin san da haka kika sake yarda zama ya haɗa ni da ke? Bayan kin san yadda ta faru da Imrana ke ma za ta iya faruwa da ke. Tuba nake Hajiya, ban kuma san gidanki zan zo cin arziki ba. Kin yi kuskure da kika san ni ce mazauniyar gidan nan. Kin yi kuskure, da kika san cewa ni ce mazauniyar gidan nan, da tuni kin kama kanki tun wuri. Amma son duniya da kulafuci irin na ubanki da kika gado ya sa wahalar da kike sha a hannuna ba ta sa kin guji zaman gidan nan ba. Sai ma wani ladabin sace zuciyar mijina da kike neman ki min. To kin yi ƙarya, kin san ni, kin san mahaifina, kin san mahaifina ko shi waye. Kin san faɗinsa tamkar kasancewar faruwar abu ne in har ya furta. Ko kin manta ne? Ko kin manta halin da ubanki yake ciki? Ta faɗa mata da ƙarfi cikin ƙaraji. Ban manta ba Hajiya, ina sane. Ki min rai, zan bar miki gidanki yanzun nan. Kada ma ki bari, ki zauna ki ga me zai faru da ke. Ta janyo waya wacce tun bata kai da bugawa ba cikin Farida ya ce ƙu. Ta miƙe da sauri don gudun kar ta rasa hanyar fita. Tana kuma kaiwa bakin ƙofa yana sawo kai. Ya kalle ta, ita ma ta kalle shi. Ya so ya santa, sai dai ya manta. Ta kauce ya shige, ita kuma ta yi waje. Ki bi ta har sai kin ga ta bar garin nan sannan sai ki dawo. An gama Hajiya mai babban ɗaki. Ta miƙe ta rufa mata baya. Ya sake bin Ladi da kallo, sannan ya mai da hankalinsa kan 'yan uwarsa da ke ta murnar ganinsa. Hajiya, wace ce waccan da ta fita? Me kuma ya sa Ladi ta bi bayanta? Daga zuwanka ni ba na son shiga shara ba shanu. Kin ga, in ba za ki ba ni amsa ta ba zan koma inda na fito. Don ina zaman zamana kika jajibo ni, ni za ki kuma ɓata wa rai? Armaya'u, dama har yanzu baka bar rashin mutuncinka ba? Ina zan bari na ƙara tsunduma cikin ƙwararru. Tabɗijan, zan haɗa ka da Baba ya ciku. Sai kuma ta yi shiru. Shi ɗin ma ai yanzu bai isa komai ba. Haka ka ce? Eh. Ya ce da ita yana mai wani cin magani. Da ni kake zance. Sai ka zauna mu yi wacce ta sa na kira ka domin ba na so ko kaɗan Alhaji ya san labarin ka zo ƙasar ma. Amma dai za ki ba ni labarin yarinyar da ta fita. Zan ba ka ɗan anace. Ko ke fa? Yarinyar ce da gani za a shana da ita. Armaya'u kanka ƙalau? To me kika gani? Ganinka ne kamar kana kora wani abu.
Zan juya wallahi muddin kika ce irin wannan kallon tuhumar za ki rinƙa min. Zauna na daina maka. Ai shi hali da kansa yake bayyana kansa. Kai mu je daga ciki ma, domin maganar sirri nake so mu yi da kai. Allah ya sa ta ƙaruwa ce, kin dai san ni da son 'yan banki. Dama kwana biyu Abba baya tura min kuɗi, sai na abokina nake ci. Ai baka taɓa gaya min ba. Wai yaushe za ka gama karatunka ne? Ha ha, ni ma ban sani ba. Mu dai je ciki ma yi zancen. Ta ja shi suka shiga ciki.
Masu sauraro, a nan za mu dakata, sai Allah ya kai mu lokaci na gaba. Kada a manta a yi mana subscribe, a yi mana liking domin kasancewa da mu. A yi sauraro lafiya.